Lokaci yayi, zan rufe muna da wani baiti wanda yake yi muna ishara akan cewa da ni da ku da su, kowa ya san cewa wannan rayuwar duniya ba wurin zama bace. Kowa ya sani, komi rashin ganewarka, ka san wani ya mutu wanda ya fi ka ilimi, ya fi ka dukiya, ya fi ka matsayi. Duk abin da kake ji, akwai wani wanda ya wuce ka 100% yana cikin ƙasa. Don shi wani adibi yake ta: tazawwad min at-taqwa fa innaka la tadri idza janna al-laylu hal ta'ishu ila al-fajr, fa kam min fata amsa wa asbaha dahikan wa qad nusijat akfanuhu wa huwa la yadri, wa kam min urusin zayyanuha li zawjiha wa qad qubilat arwahuhum laylatul qadri, wa kam min sigarin yurtaja li umrihim wa qad udhilat ajsaduhum zulmatil qabri, wa kam min sahihin mata min ghairi illatin, wa kam min saqimin ashahin min ad-dahri. Yake ta tazawwad min at-taqwa, kayi guzuri na taqwa. Kamar ana cewa da ke da shi da ni mu yi ƙoƙari mu yi guzuri na tsoron Allah, ya zama zukatanmu suna cike da tsoron Allah. Me yasa? Fa innaka la tadri, da ni da kai duk ba mu sani ba, kai baka sani ba, iza jannal lailu hal ta'ishu ila al-fajr, idan dare ya duhu kana iya kai asuba. Duk wurin nan akwai wanda adda tabbacin ana sallar asuba da shi. Idan baka da tabbaci, baki da tabbacin ana sallar asuba, ki wa kanki tsari, ki wa rayuwarki hisabi kafin asuba. Idan Allah ya karɓi rayuwarki, kina iya amsa tambayoyin da mala'iku za su yi. Shine iza janna lailu hal ta'ishu ila al-fajr. In baka sani baka sani, in baki sani baki sani. Fakan min fata amsa wa asbaha dahikan, da yawa za ku ga matashi gwan ban shawa ya wayi gari, ya kai marece, yana mai dariya, yana murmushi. Shine amsa wa asbaha dahikan wa qad nusijat akfanuhu wa huwa la yadri. An dunka likahoni ne bai sani ba. So nawa kun ka taba jin an yi ban kwana da mutum lafiya lafiya, a ce ai ya mutu cikin dare? So nawa ki taba ban kwana da abokiyarki, a ce kafin ta kai wuri kaza Allah ya amshi rayuwarta? Shine amsa wa asbaha dahikan wa qad nusijat akfanuhu wa huwa la yadri. In ba ku gane ba, wa kam min urusin zayyanuha li zawjiha, da yawa za ku ga amare, amarya ta sha kwalliya, ta sha siffa, an yi famin, an yi komi, zayyanuha li zawjiha wa qad qubilat arwahuhum lailatul qadri, amma an karɓi rayuwarsu wannan dare na daraja. Wani dare? Shine daren amarci. So nawa ki taba jin labarin an ɗauko amarya, mota ta ci ko ana guda, kahin akai gidan amarya mota ta yi azin, amarya ta mutu? Wani a samu ango, abokai sun rake shi, yayi azin ya mutu. Ke shirya tambayar da zaki amsa wurin Allah. Shine ma'anar wa kam min urusin zayyanuha li zawjiha wa qad qubilat arwahuhum lailatul qadri, wa sigarin yurtaja dole umrihim. Da yawa za ku ga 'yan yara waɗanda ana sa rai, ana fata na ganin tsawon rayuwarsu, gwani ban shawa. Kina da ɗiya biyu ko uku, kina marmarin abinki, a ce ɗai guda ya faɗi ya mutu. Mutuwa ce alat na aka yi miki, wallahi ki shirya, kowane lokaci kina iya tahiya. Ke haifi ɗa ya mutu, ke ga wanda a cikin ciki shi ma ya faɗo babu rayuwa. Don shi wannan yake nuna muna mi? Yake nuna muna cewa malam yake cewa wa kam min sigarin yurtaja dole umrihim wa qad udhilat ajsaduhum zulmatil qabri. An turbude su a cikin kaburbura. Makabarta akwai dan shekara guda, akwai dan shekara 2, akwai dan shekara ko nawa, akwai dan watanni. Shine wa kam min sahihin mata min gairi illatin. Da yawa zaka ga mutum lahiya lau ya mutu babu wata illa. Kayi ta ganin mutum ya mutu babu rashin lahiya ko baka gani ba? Wa kam min saqimin ashahinu min ad-dahri. Da yawa zaka ga marar lahiya kamar gobe zai mutuwa, ya tashi ya miƙe ya rayu lokuta. Wannan dai saboda karewar lokaci, kila wani lokaci mu samu lokaci mu zo mu dan tattauna wasu matsaloli da suke da alaka da wannan. Amma dai abin da nake son mu sani mu riƙe, komi daren dadewa da ni da kai za mu shiga kabari. Tunda ko za mu shiga kabari, wallahi mu yi tattalin tambayar da za mu ansa ranar alkiyama. Law tallahi law ashal fata fi dahrihi alfan min al-awami maliku amrihi mutamatti'an fiha bi kulli nafisatan mutalazzizan fiha bi nu'ma asarihi la ya'tarihi suqum fiha marratan kalla wala taridul humum bi fikrihi ma kana hadha kullahu fi an yafi bi mabiti awwal lailatin fi qabrihi. Ina rantsuwa da Allah, law ashal fata fi dahrihi, da za a samu matashi ya rayu a lokaci ne gaba ɗaya ya rayu, shine law ashal fata fi dahrihi alfan min al-awami maliku amrihi, shekara 1000 yana mallakar al'amari ne. Ana samun wanda zai shekara 1000? To da za a barka ka shekara 1000, sai abin da kace ake yi, sai abin da kaga dama ake. Shine law ashal fata fi dahrihi alfan min al-awami maliku amrihi mutamatti'an fiha bi kulli nafisatan, yana mai jin daɗi a wannan rayuwa da duk wasu abubuwa na tsada, ya shiga mota ƙwarai, ya shiga gidan ƙwarai, ya sa sutura ƙwarai, ya auri matar da yake so. Shine mutamatti'an fiha bi kulli nafisatan mutalazzizan fiha ma asarihi, yana jin daɗi da mafi ni'imar zamani ne. A ce duk zamani ne, duk duniya babu wanda ya hishi hutu, ba wanda ya hishi jin daɗi. Shine mutamatti'an fiha bi kulli nafisatan mutalazzizan fiha bi ni'ma asarihi la ya'tarihi suqumu fiha marratan Ko da lokaci guda ba. Kalla wala taridul humumi bi fikrihi, kai bai ma taɓa samun baƙin ciki ba a tunani ne rayuwa ce ta duniya. Ma kana hadha kullihi fi an yafi, ma kana hadha, duk wannan gaba ɗaya bai kai kwatanci fi an yafi bi mabiti awwali lailatin fi qabrihi. Wallahi in ka hada wannan jin daɗin, bai kai a kwatanta shi da dare guda da zai haɗa cikin kabari ne ba. Duk wanda ya rayu duniya, duk ni'imar da ya jiya, wallahi ranar da ya shiga kabari, in bai shirya da Allah ba, in bai iya sallah ba, in bai san aqida islamiyya ba, wallahi zai mance da wannan jin daɗin. Subhanakallahumma wa bihamdika, ashhadu an la ilaha illa anta, astaghfiruka wa atubu ilaik.